Nahiyar mu ta Afirka.
A ƙasar da ake kira Najeriya.
Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a wannan nahiyar yawan al'umma. Kuma ma ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan baƙar fata a duniya.
A cikin wannan ƙasa, Allah ya yi wani gari mai albarka da ake kira Kano. Kano, Kanon Dabo.
Allah ya albarkaci jihar Kano da manyan mutane, musamman manya-manyan malamai, sarakuna, attajirai da manyan 'yan siyasa.
A cikin dai wannan gari na Kano, Allah ya samar da wani gari da ake kira Madobi.
A cikin wannan gari na Madobi, akwai wani gari da ake kira Kwankwaso.
Cikin kowane ƙarni, Allah yakan duba al'ummarsa ya turo wani cikinsu domin canza wani abu da ke tafiya a rayuwarsu.
Cikin wannan gari na Kwankwaso, Allah ya samar da wani bawan Allah da ake kira Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan bawa da ya turo shi cikin wannan ƙarni, Allah ne kaɗai ya bawa kanshi sanin haka, domin dukkanin ɗabi'un shi sun sha bamban da mafi yawan 'yan siyasar wannan zamanin.
Shi ne ya samar da sabuwar Kano a lokacinsa. Kano ta amsa sunanta na Kanon Dabo, sannan ya samar da ayyukan raya ƙasa babu adadi.
Ya gwada an gani, kuma mafita ne ga al'umma.
Shi ake wa lakabi da Mr. Education, gatan ilimi tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙarshe.
Shi ne gwamna ɗaya tilo a tarihin Najeriya da ya samar da State University har guda biyu a lokacin mulkinsa. Ya kuma samar da 26 Institution of Learning domin tabbatar da ilimi ya shiga kowane yanki a faɗin jihar Kano.
Ya kai maza da mata ƙasashen waje da sassan jihohin ƙasar nan domin yin ilimin zamani da na addini.
Ya ba wa ilimi gudunmawa a lokacin mulkinsa. Matasa da yawa sun samu damar yin ilimi tun daga matakin farko har ƙarshe.
Kyauta! Shi ne uba kuma jigo a siyasar Kano da arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya.
A yanayin da ƙasarmu take ciki, tana buƙatar mutum jajirtacce mai amana, mai tsantseni, tsayayyen mutum, wanda ya san dabarun iya mulki, wanda zai fitar da mu daga cikin halin da wannan ƙasar take ciki.
Talakawa muna da zaɓi, mu canza domin mu samu sauƙi ko kuma mu ci gaba da zama cikin ƙuncin da muke ciki.
Zaɓi ya rage namu.
Mafita kawai ita ce zaɓar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2027.